أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100 kan titin Bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gudanarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan yini na ranar Attanin, 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azamu akan dacewa. Muna cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Buruji. Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya bayyana daga farkon wannan aya cikin wannan sura, was-sama'i zatil buruj. Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi masu dama 12. Wal yawmil maw'ud, kuma Allah yana rantsuwa da yini wannan da an kai alƙawalin zuwansa dawowarsa, bi ma'ana shine ranar alƙiyama. Wa shahidin wa mashhud, da wanda yake shaida da wanda ake yin shaida a kan su, duk Allah yana rantsuwa da su gaba ɗai. Menene hikimar da ke cikin waɗanga lafuzza na rantsuwa da Ubangiji ta'ala ya gabatar? Na farko, don a ja hankulan mu gaba ɗaya al'ummar manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wani muhimmin abu wanda ake so mu ɗauki darasi da wa'azi a cikinsa. Menene jawabul ƙasami? Shine Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ambata a cikin wannan aya ta 4. Subhanahu wa ta'ala yana cewa qutila
قتل أصحاب الأخدود.
Qutila, Ashabul ukhdudi, an ɗebe albarka, an yi tsinuwa, an yi la'ana, an kore su daga samun jinƙan Allah kowace hanya. Su wane ne waɗanga da Allah ya jingina ma ɗebewa albarka da tsinuwa da la'ana da nisanta daga jinƙan Allah? Ashabul ukhdudi, ma'abuta ramu na halakar da mutane, na azabtar da mutane, na kashe mutane. Su wane ne waɗanga mutane? Waɗansu mutane ne da Allah ta'ala ya samar, ana jingina su zuwa ga mutanen Fir'aun. Abin da ya sa an ka jingina musu wannan sifa ta ramu, wato sun shahara da yin ramu su ɗaure hannayen mutane, hannu daban, wannan hannu daban, wannan ƙafa daban, wannan ƙafa daban, a gina rami mai zurfi, a tara itace busashi, a hura musu wuta su kama sosai da sosai, sai a jitta mutum ya zan yayi ta ƙuna, yayi ta ƙyalluwa, yayi ta ƙara har ya mutu, ya bushe, ya lalace nan. Shi ya azabar da sun karin ƙawa mutane, saboda ɗaya sun saba ma ra'ayoyinsu, ba su yarda da abin da suke yi ba. To shine don a jawo hankulanmu zuwa ga masu irin waɗanga ayyuka, kada wani ya ga cewa yana azabtar da wani yanzu ya ɗauka shi ya sabon maɓannaci a cikin wannan duniya. A'a, Alƙur'ani ya zo da bayanin waɗansu da sun kangara, sun ka iya cin mutunci da yankan ƙamna da ƙasƙanci da walakanci wajen hitar da rayuwar bayan Allah da azabobi, musamman azabar wuta. Don a nuna mana haɗarin wannan aiki na zubar da jinin mutum ko hidda rayukan mutum ko yi ma bayan Allah azaba, sai Allah ya ce ƙutila ashabul ukhdudi, ma'abuta waɗanga ayyuka na ramu wajen kashe al'umma da ƙona al'umma da azabtar da al'umma, Allah ane su, an ɗebe musu albarka, an tsine musu, an kore su daga hanyar samun rahama Allah. Ya Allah, ka tsare musulmi daga shiga cikinsu. Malam ya fassara ya ce al-hududu, ma'abuta ramu don azabtar da mutane da wuta suna kashe su, ai ashaqqu fil ardi, shine yin gina ko tsaguwa ko rami a cikin ƙasa. Lu'ina ashabun nari, an la'anci ma'abuta hura wuta, allazina auqaduha, waɗanda sun ka hura wutan nan a cikin ramu da sun ka giggina, lita'dhibil mu'minina, domin yin azaba ga mu'minai masu imani. Farkon musulunci babu irin matakai da ba a ɗauka ba don a raba mutane da imani, a raba mutane da musulunci, a raba mutane da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, a raba mutane da littafin Allah mai girma Alƙur'ani. Amma saboda tsananin imanin mummunai ba su daina ba, ba su yadda ba, ba su yi rauni ba. Ya Allah, ka ƙara jin kai da rahama ga magabata bayan Allah. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bamu bayanin yadda suke yi wajen azabtarwa, yana cewa:
النار ذات الوقود.
Annari, wuta ce, zatil waqudi, ma'abuciyar kunnawa da hurawa. Ma'ana bayan sun yi ramun sun zuba itace busashi, to kuma sai su hura ma waɗannan itacen wuta su kama domin azabtarwa da walakantarwa da kashewa ga bayan Allah masu imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
إذ هم عليها قعود.
Iz, sa'ad da, alaiha qu'udun, qu'udun suna zazzaune, alaiha, akan gehen wutan nan, sadda mummunan Allah ke kamuwa da wuta, suna fama da bala'in wuta, suna jin zahin abin da a cikin wutan nan. To su waɗanga miyagun bayi, mushrikai, kafirai, sai su gewaye ramun, suna zaune akan kujeri na ni'ima, suna alfahari, suna dariya, suna izgili ga mummunai don sun kashe su ta hanyar walakanci. Allah ka isa muna ga kahirai. Ba abin da kahiri bai iya wa mumini saboda rashin imani. Amma duk da haka mummunan gaskiya sun ka tsaya ga imani. Kana tsaye a kamo wani a yi kere shi, a ɗaure shi, a ƙone shi, ya bushe, ya baki kirin, a ce ka bar musulunci, ka ce a'a, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A ɗauka, a ɗaure, a kere, ka ƙone, a jawo wani. Babu guda cikin mummunne da yayi yadda ya bijiri daga imani da Allah, duk sun tafi da imani, sun yi shahada.
Allah ka ƙara musu rahama gidan aljanna. Ashe mu ma in ta kama za a yi muna haka, to akwai wa'azi da karantawa, mu daure, mu yi haƙuri, mu riƙe Allah, mu riƙe imani da Allah, ko mu ma mu samu shahada wadda sun ka samu. Allah ya wadata mu da haka nan. To shine Allah yake ba da bayani, ya ce izhum alaiha qu'udun, qu'udun suna zazzamne, alaiha lokacin da suke akan wutan nan, ai haulaha gehen wutan, janibul hududi alal karasi, suna gehen waɗannan ramin da sun ka shirya na yin azaba ga mummunai, zazzaune alal karasi akan kujeri. Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ci gaba da bayyana abin da suke yi.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Wahum, kuma su waɗanga maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya Alƙur'ani, maƙiya musulunci, maƙiya mummunan Allah masu imani, shuhudun suna halarce zazzaune sadda wutan nan ke cin bayan Allah. Wahum, alhali su, alama yaf'aluna, akan abin da suke aikatawa, bil mu'minina, ga mummunai, shuhudun suna halarce zazzaune, gabansu ake mutuwa, gabansu ake konewa, gabansu ake halaka. Ay bil mu'minina, ga mummunai, billahi, waɗanda sun kai imani, sun ka ba da gaskiya ga Allah. Ay ta'azibuhum, lokacin da ake azabtar da bayan Allah, su miyagun na zazzaune, bi ilqa'i, da jefawar mummunai, fin nari, a cikin wuta, in lam yarji'u an imanihim, idan mummunan ba su yarda su dawo daga barin imanin su na musulunci na manzon Allah, na yarda da addinin musulunci ba. In an jawo mummunai sai a ce to hanya biyu: ko ka kahirce mu Allah, ka kahirce mu manzon Allah, ka dawo addinin mu na uwaye da kakanni, ko ka ga wanda an kawa dan uwanka ai ma haka nan. Mummuni yayi kirari ce ya zaɓi Allah da manzon Allah, a tungume, a ɗaure hannuwa, a ɗaure ƙawahu, a kaɗa cikin wuta ta canyi, wani na kallo, shi ma ai mai haka nan. Haka an kai ta yi musu. Ga wasun ka dogara da wasun ka yi imani. Ashe wanda ya dogara ga Allah, imani da Allah, cutar wani mahaluki ba ta iya cutar da shi. To haka Allah ta'ala ya jarrabi mummunai, an kai ta jefa su cikin wuta suna cika da imaninsu. Ya Allah, duk yadda bala'i ya zo mana, Allah ka wadata mu da cikawa da imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da ba da bayanin cewa bayan an jajjefa mummunai a cikin wuta, an yi musu azaba don su ban musulunci, sun ƙi bari. Su waɗanga miyagun bayi, shuhudun, suna zazzaune halarce, alama ya faluna, suna kallo ga duk abin da suke aikata, bil mu'mini, daga mummunai. Malam ya ce, a Shekhu Abubakar Gumi, Allah shi mai rahama, ya ce waruwaya, kuma an ruwaito cikin wani hadisi, annallaha anjal mu'minina, Allah cikin rahama ta da jinƙai ne ya gwadi ƙudura ta da iko ne. Anjal mu'minina, ya kuɓutar da mummunai, bi ma'ana ya tseratar da su, almulaqina, waɗanda ake jefawa fin nari, a cikin wuta, bi qabdi arwahihim, tun kahin jikunkunan su su je wuta, sai Allah ya sa a cire rayukansu, qabla wuqu'ihim fiha, gabanin su fada cikin wutar. Wa khurijatin nar ila alkafirina, sai aka hitar da wutar ta tunkari zuwa kafirai, fa aharaqatu, sai ta ƙone su. Wannan yana daga cikin abin da an ka samu daga karantawa ta malamai cewa sadda an ka tara waɗanga mummunai ana yi musu wannan azaba, sai Allah ta'ala ya ba da umarni a cire rayukansu gabanin wuta ta kai ga jikinsu. Ma'ana Allah ya amshi rayuwarsu ba ta hannun shiga wuta ba. Sannan ana cikin wannan hali, Ubangiji ta'ala ya umarci wutar daga cikin rami ta hito ta kama su waɗannan miyagu da annan kewaye da ramu, suna dariya da murna da izgili ga waɗanga mummunai. Sai Allah ya umarci wuta duk ta kama su, fa aharaqatum, duk sai ta ƙone su. Aikin wane? Ashe in mutane mun kai imanin ƙwarai ga Allah, mun ka tsaya, mun ka dogara ga Allah, to Allah ya ishe mu. Ubangiji ta'ala ya faɗa wurare da yawa, wa may yatawakkal ala Allah fa huwa, kowane ne ya dogara ga Allah, ya wakala ga Allah, ya jingina al'amura ne ga Allah zalla, to Allah ya isa masa. Kowane ne zai waɗa da shi, Allah na kayan mai da shi. Allah ka kayan mana da maƙiya musulunci.
Ya buwaye Allah? Ba abin mamaki ba ne a waye gari duk Allah ya roshe su mu huta da su. Ya Allah, kamar wanda ka rusa masu ƙona mutane wuta, ka ƙone su. Allah, masu azabtar da musulunci da musulmi, Allah ka ƙone su. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
To thumma bayyana ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana a cikin ayoyi masu zuwa. Limadha fa'ala ashabul ukhdud ma fa'alu bil mu'minin? Saboda me mutanen waɗannan ramu da ke hurawar wuta, me yasa sun kai waɗannan ramu suka hura wuta sun ka rinka azabtar da mummunai da ita? Allah ya ba da amsa ya ce wa ma naqamu minhum, ba su yi neman ramuwa komi ba gare su, ba su yi tanadin yi musu komi ba, illa an yi uminu billahi al-azizi, sai don sun yi imani sun ba da gaskiya da Allah mabuwayin sarki mai cikakken iko mara jayi. Shi ɗaya ne laihinsu, ba wani abu wanda sun kai makafiran ga, ba su taɓa dukiyarsu ba, ba su taɓa sarautunsu ba, ba su taɓa iyalansu ba, ba su taɓa gonakinsu ba, ba wani haƙƙi nasu wanda sun ka taɓa, ba wani zagi, ba wani walakanci, ba wani mummunan hali. Amma sun ka ɗora kama su, suna ɗaure su, suna jewa su gidan azaba, ramu da sun ka hura wuta tana balbala. Ashe duk abin da mummunan yanzu mun ka gani ana yi muna don ƙiyayya saboda imani da Allah, da imani da sauran abubuwan imani, da riƙewan ga littafi mai girma Alƙur'ani, da cewa kowa ya watsar da al'adarsa da bid'arsa da camfe-camfen gidansu da ƙasarsu, mu dawo mu rungumi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama musulmi ahlus sunna. To shi ke sa wasu na ɓacin mu, shi ke sa wasu na zagin mu, su ke sa wasu na muna ƙazahi, wasu na shirya muna sharurruka. Da za ka bar da awagga ka ce ka koma gida wadda an ka taso a yi bori, kowa ya hau kari ya ce ihu, a dawo a yi kwalliya da layu da ɗamaru, mu dawo kowa ya sha hubura, mu koma za mu yi tauri, kowa ya kuwa ya ce shi ɗan kaza na kace da wanci, sai a zama abu guda, hankali sai ya kwanta. Ba shi kenan ba. To amma mun ci kowa ya tuban ma Allah, ya dawo abi Allah, abi manzon Allah, abi Alqur'ani, abi sunna. To nan huɗa yake. Ya Allah, ka ganar da ƴan uwanmu su gane sunna. Ya buwaya ga Allah, ai mu ma ba da ƙari mun ka gane ba, aikin wani? Allah ta'ala ka ganar da mu gaba ɗaya. To shine Allah yake ba da bayanin dalili, ya ce wa ma naqamu minhum, ba su nemi fansa komi daga mummunan gaba, balantana a ce sun yi musu wani abu. A ba wani abu da sun kai musu, ba wani zunubi, ba wani laihi, illa an yi uminu, sai dai don sun yi imani sun ba da gaskiya billahi azizi, da Allah mabuwayi marinjaye mai cikakken iko da ƙarfi fi mulki a cikin mulkinsa, alhamidi, Allah ya girmama ya ɗaukaka, wanda ya siffatu da siffa ta abin godiya bisa ga dole ko bisa ga ɗa'a ko bisa ga so. Dole halittun Allah gaba ɗaya mu gode bawa Allah subhanahu wa ta'ala, ai almahamudu, abin godiya, abin yabo, abin girmamawa. Kuma sai Allah ya zo da bayanin halaye da sifofin Allah wanda mummunan gana yi imani da shi an kai musu haka. Sai Allah ya faɗa yana cewa:
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allazi, wannan da lahu mulku samawati wal ardi, iko da sarauta da mallaka na sammai da ƙasa gaba ɗayansu duka lahu, gare shi suke, shi Allah. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah madaukakin sarki ya ce shahidun, mai halarta ne, bi ma'ana masani ne, ala kulli shay'in, akan daukacin komi, da abin da kahirai ke kullawa, da abin da suke kullawa, da manuhohinsu da sharurrukansu, duk Allah ya sani. Da abin da mummunai suke da shi na imani da tsaron Allah da biyayya ga Allah a cikin zukatansu, duk Allah ya sani. Amma cikin jarabawa sai Allah ya jaraba mummunai da wahaloli daga hannuwan kafirai.
Domin ya ba su ladaddaki ko ya gwada imaninsu. Daga cikin hanyoyin da Allah yake jarraba bayi akwai ciwo. Kana zamne lahiya sai Allah ya koma da ciwo. Ai ta shan magani, ai ta awo, consultant su ce ba su ga komi ba. A koma wata asibiti a bincika a ce ba a ga komi ba. Amma kuma mutum ga yana buƙiya a malle, rami ya dai shi kai da gani wani abu ya faru. In ka tai gani ne sai ka yi tsammani jika ne na shi na Allah ya tankwaye duk ƙiban nan ta zubi. Ana samu haka na wani jiya ko ba samu? Aikin wana Allah ya aiki ciwo ya sauka wurin a gani shi wannan mara lahiya zai dogara ga Allah ko zai kama shirka. In Allah ya bai imani sai ya ce to a dawo gida a ci gaba da shan magunguna na musulunci, ci gaba da addu'o'i, Allah ya yi wa damuwa, Allah ya kawo waraka. Ana nan kwaram sai ka ga dai Allah ya kawo sauƙi ya warke, shikenan kamar ba shi ba. Ana ya haka ko ba ai? To wanda an ka dace ba imani sai ka ce yana zaton wannan maki ne na kusa gare shi ya jefai. Sai ka ga ɗaya ana bi ɗan masu magungunan jifa, shi kuma wani wanda ya yi wannan lalacewa sai ya ce ko jehe ka muna gano shi. Ya to a tara mai kayayyaki ya waɗi tsuntsayen da ba a samu don a bashi kuɗi, ya haɗa kaya ne ya koma gehe da ta ƙarya, sai a ce ai an gano wani na da kun ka yi ɗan mata tare da shi ka kasa shi na jihe ka, amma za a jihe shi sai dai abi akwai aiki. Ƙarshe a gama jehe jehe su jehe ga su amshi kuɗi. To kuma an raba mutum da imani, an raba shi da samun lahiya, kuma an raba shi da kayanai. Three in one sun tabbata. Allah ka tsare mu daga three in one. Don haka ya ku musulmin Allah, komai faru gare mu, mu dogara gawa. Duk bukatunmu sun taru, mu roƙi biyan su gawa Allah. Shi kaɗai ne ke iya biyan buƙata. Duk wanda ya kauce daga Allah ya halaka. Allah ka tsare mu da imanin. To don a nuna mana mulki kowane iri, iko kowane iri, sarauta kowace iri ga Allah take. Sai Allah ya ce allazi lahu mulku samawati, shi an wanda yake da mallaka da iko ga samai gaba ɗai, wal ardi da ƙasai gaba ɗai. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ya girmama ya ɗaukaka, mai halarta ne, mai ilmi ne, masani ne, yana gani ala kulli shay'in akan ɗaukacin komi. Duk abin da muke yi bai na ko bai, Allah yana gani ko bai gani. Don haka mu ji kunyar Allah, mu yi abin kirki, mu ba abubuwan da ba su da kyawu. Allah ya wadata mu da yin hakan. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Innal ladhina fatanul mu'minina, bayan an bayyana waɗancan miyagu masu ramu da ƙonewa da kashewa bayan Allah mummune saboda imanin su da Allah mai girma, sannan an ka bayyana mana cewa Allah mai ilmi ne ga abin da kowa yake ciki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da wani jawabi yana cewa innal ladhina fatanul mu'minina, lalle ne haƙiƙa abin sani duk waɗanda suke fitinan mummunai maza wal mu'minati da fitinan mummunai mata a kowane ɓangare na duniya, a cikin kowace al'umma, thumma lam yatubu, sannan ba su tuban ma Allah daga waɗannan halaye ba na fitinan mummunai maza da fitinan mummunai mata. Ai kullu man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin irin waɗanga miyagun ayyuka da an ka ambata ga bayan Allah mummunai masu imani maza ko ga bayan Allah mummunai masu imani mata, thumma lam yatubu, sannan kuma ba su tubar ma Allah daga abin da sun kai ba, ila an matu ala zalikal kufuri, har zuwa lokacin da sun ka mutu suna akan wancan kafircin da an ka ambata, wal fitinati, da yin fitina lahum ga mummunai, falahum azabu jahannam. Allah ta'ala ya ce to azabar jahannama ta tabbata gare su, za a yi musu azaba da ita, bi kufrihim, saboda kafircin su, wa fitnatihim, saboda fitinar da sun kawa bayan Allah babu gaira babu dalili, walahum azabul hariqu, kuma suna da azabar gobara, ai azabu ihraqim, azaban nan da sun ka kona almu'minina mummunai da ita fi duniya, a gidan duniya. Li'anna Allah yantaqim minhum fi dunya, domin Allah zai rama ma waɗanda an kawa azaba da wuta a nan duniya da gare su.
Wa yattakilu bihim, yayi musu ɗauri, liyahzara bihim gairuhum, domin waɗanda ba su ba su ji tsoro, mimman yaf'alu zalika, daga duk wanda yake aikata haka nan. Wa qad jarat amsilatun min zalika, da yawa waɗansu misalai da Allah ya gwadi cikin Alƙur'ani sun gudana. Ashe cikin wannan aya ana gargaɗi da tsoratarwa ga duk wanda ya san yayi wani mugun aiki na cutuwa ga mummunai maza ko mummunai mata, to ya gaggauta tuba zuwa ga Allah, ya gaggauta neman gawara da yahiya daga waɗanda yawa zalunci da waɗanda yawa cin amana. Allah ya wadata mu da gyarawa kafin ajali. Daga nan sai Allah ta'ala ya juya da jawabi yana cewa:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
To an bayyana mana ƙarshe na waɗanda sun ka azabtar da mummunai maza da mummunai mata, kuma bala'i ya tattaru gare su, ba su tuba ma Allah ba sun ka koma gare shi, cewa azaba jahannama ta su ci, azaba gobara ta su ci, sanadin kafircin su da fitinar da sun kawa mummunai babu gaira babu dalili. To sai an ka dawo zuwa ga mummunai waɗanda na yi imani suka yi haƙuri da jarabawa don Allah, ba su yi ridda ba, kamar yadda za mu gani a cikin waɗannan ayoyi da attafi. Thumma zakara ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata fi ma ya ati, cikin abin da zai zo, man sabara alal imani, duk wanda ya yi hankuri akan imani don Allah, walam taza'atu fitnatul kuffari, duk wata fitina ko bala'i ko musiba na kafirai bai girgiza shi daga yin imani da Allah da imani da karantarwar musulunci ba, hatta mata ala imani, har ya mutu yana kan imaninsa. To shi irin wannan Allah ya yi tanadi zuwa gare shi. Faƙala, sai ya ce: innal ladhina amanu, lalle ne haƙiƙa sani waɗanda sun kai imani daga cikin bayin Allah mummunai na ƙwarai maza da mata, Allahumma ja'alna minhum, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, ayyuka kyawawa, ai istamaru alal imani, suka doge suka ci gaba akan imani, wa maqtadahu, kuma suka doge suka tsaya akan abin da imani ya hukunta, ilal mauti, har zuwa lokacin mutuwa. Allah ya tsare musu imanin su, sun mutu da imanin su. Lahum jannatun, Allah ta'ala ya ce to gidaje na aljanna sun tabbata lahum gare su. Allah ya shirya ya tana da gidajen aljanna a gare su, min tahtiha al-anhar, daga ƙarƙashin gidajen na aljanna akwai gulabe, akwai tekuna, akwai damadamai, dam dam iri iri na arzuka na ni'imomi ga sunan bila adadin, min tahtiha, daga ƙarƙashin gidajen na aljanna da Allah ya ba 'yan aljanna. Zalikal fawzul kabir, wancanan ka na samun gidajen aljanna mai gulabe da tekuna da maremari na ruwa a ƙarƙashinta da za a bayowa ga 'yan aljanna, alfawzul kabir, shi an rabu wanda ababba mai girma. Ya Allah, ka wadata mu da wannan gida na aljanna. Ya Allah, ka ni'imta mu da wannan wuri na aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu waɗanga gidaje na aljanna. To sai mun yi abin da Allah ya ce, al-iman wal amalu salih, imani na ƙwarai da aiki na ƙwarai sai sun haɗu. Tawaye ne, don kana da imani mai ƙari ba ka aiki mai kyau sai mummunan aiki, ta ka ta yi faci. Don kana kyakkyawan aiki amma imanin ka ba na ƙwarai ba, ta ka ta yi faci. In ya zan baka da imani ba aiki na ƙwarai, ta ka ta yi bindiga, ba ka ba aljanna sai dai wuta Allah gobe alkiyama. Allah ka raba mu da faci zuwa wuta. Don haka ya ku musulmi, kowa ya zabi daga imani mai kyau ya ƙarfafa imani ne, ya zabi daga ayyuka masu kyawu ya ƙarfafa ayyuka ne, domin dacewa da rahama Allah a shiga gidan aljanna. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
إن بطش ربك لشديد.
To thumma hazzara ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi gargaɗi da tsoratarwa ga kullu man yaftinul mu'minina, ga duk wanda yake fitinuwan mumunai, Ya Allah ya musu tanadi, Allah ya yi musu shiri. Sai ya ce lahum jannatun, suna da gidaje na aljanna, Allah zai ba su su a matsayin ni'ima. Tajri min tahtiha al-anhar, al-anharu ƙoramu, gulabe, tekuna iri-iri na abubuwa na sha na ni'ima, tajri suna gudu, min tahtiha, daga ƙarƙashin gidajen 'yan aljanna a cikin aljanna. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wancan rabu na ba da gidajen aljanna ga 'yan aljanna masu imani da aiki na gari, alfawzul kabir, shi an rabu wanda abbabba mai girma, liman wajadahu, ga duk wanda ya same shi, wa laysa lahu sababun, babu wani dalili da ke gare shi, illa imanu, sai don yin imani, wal amalu salih, da aiki na gari, bi tawfiqin min Allah karimi, da samun dace daga Allah mai girma. Ko kayi aiki na kware, ko kayi imani na kware, sai in ka samu dace a wurin Allah, to sai ya saka cikin waɗanda za a ba wannan ni'ima ta aljanna. Allah ka wadata mu da su gaba ɗaya. Daga nan sai Ubangiji ta Allah ya ci gaba yana cewa:
إنه هو يبدئ ويعيد.
Inna baɗasha, sani lalle kamun Ubangijinka, inna baɗasha rabbika, sani lalle kamun Ubangijinka ya kai Annabi Muhammadu, bil kuffari, da zai ga kafurai, wa mubtini almu'minina, da duk waɗanda ke fitinar da mummunai, la shadidun, wallahi mai tsanani ne. Duk wanda Allah ya kama da duk abin da ya kama shi da shi, bai iya kubce ma Allah. Innahu huwa yubdi'u, lalle ne shi Allah mai girma da ɗaukaka, huwa shine yubdi'u, yake ƙaƙawar abin da yake na farko, yubdi'u shine mai bayyanawar abin da yake na gaskiya, wa yu'id, kuma Allah shine yake mayar da abin da yake so ya mayar bayan gama rayuwa da mutuwa da zaman kabari an rududduge, cikin yadda Allah da kudura ta da irada ta, sai ya mayar da halitta ta dawo. Fala yu'jizuhu ma yuridu, babu abin da Allah yake nihi wanda zai gagare shi, min tankili bil kufari, na yin azabtarwa ga kafirai da nau'o'in azaba. Ya Allah, ka wadata mu da imani, ka tsare mu na imanin. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ce:
وهو الغفور الودود.
Wa huwa al-ghafuru, Allah ya girmama ya ɗaukaka, shine mai yawan gafara, liman taba an zambihi, ga duk wanda ya tuba daga zunubi na yi. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba, ka gafarta muna. Ya Allah, ka ba mu ikon komawa gare ka, ka gafarta muna. Ya Allah, ka ba mu ikon roƙon ka gafara, ka gafarta muna. Ashe wannan aya na karantarwa duk wani bala'i, duk wani mugun aiki, duk wani mugun laihi da musulmi ko musulma muka yi ma Allah, to an ba mu dama mu tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya amsa. Mu nemi gawar Allah, sai Allah ya gafarta muna. Don haka ina amfani da wannan dama in yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, kowa da kowa, mu koma ga Allah da tuba, mu koma ga Allah da biɗar gafara, mu koma ga Allah da ayyukan kirki, mu yi ta ƙoƙarin ibadodi da ɗa'o'i, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi tuba mu ya gafarta muna. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa: wa huwa al-ghafur, Allah shi an mai gafartawa, liman taba, ga duk wanda ya tuba, an zambihi, daga zunubinsa. Fihi targhibun fi taubati, cikin wannan aya akwai kwadaitarwa a cikin jawo hankalin mummunai maza da mata zuwa ga tuba, liman yukhalifu amrallahi, ga duk wanda yake saba ma umarnin Allah, fi fitinatil mu'minina, a cikin fitinuwar mummunai, wal kufri, da kafirci, wa gairihi ma, da waɗansu laihuka da ba su ba. Alwadudu, kuma Allah ya girmama ya ɗaukaka, mai tsananin soni, yana soyayya ga bayi ne masu imani. Ai almutawaddidu, Allah mai nuna soyayya ne, ila auliyaihi, zuwa ga waliyansa, bil karamati, da karimci, ya ba su karama. Su wane ne waliyan Allah? Da tsarin musulunci duk musulmi waliyin Allah ne, duk musulma waliyya Allah ce. Munan duk waliyan Allah ne. Ko akwai wanda ka ce a muke Allah na shi? Ashe kaga duk gaba ɗayan mu duk a muke ba ku buƙata, duk waliyan Allah muke. Allah ya faɗi halayen waliyai, amma sunan waliyi ya kama shi a ce ɗan ƙabila kaza, unguwa kaza, gari kaza, jiha kaza, yankin kaza kaza, babu. Duk wanda ka ji ya da kai ne waliyi, wata sana'a ta don ya ci kayan. Amma waliyi musulmi duk inda yake waliyin Allah na. Ni nan waliyin Allah nake.
Kaiwa waliyan Allah yake, ku wannan waliyan Allah yake, ku nawa su ma da a can duk waliyan wa muke? Ashe ba mai so a ce mai makiyin Allah. Allah ya bayyana muna cewa ga yanayin waliyai ne wanda suke cikin Alkur'ani, ya ce ala inna auliya Allahi.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka, sai ce ala, adatu tambihi, alama ta faɗakarwa da jan hankulan mutane zuwa ga saurari. Allah ce ku saurara, ku faɗaka, ku hankalta, ga wani umarni daga Allah. Wani umarni ne Allah ce inna auliya Allahi, lalle ne haƙiƙa abin sani waɗanda an masoya Allah, waliyan Allah, duk inda suke, la khawfun alaihim, babu wani tsoro gare su. Banda Allah ba su tsoron kowa, banda al'amarin Allah ba su tsoron komi, suna cike da tsoron Allah, don haka tsoron kowa ya gudu da gare su. Wala hum yahzanun, kuma babu wanda aka yi su yi bakin ciki matuƙar suna nan da imanin su da bautar su ga Allah da dogara su ga Allah. Sai Allah ya yi classification, ya kwaɗi su wane ne waɗanga da adda waɗanga darajoji waliyan, domin mu ma mu gani muna ciki ko ba mu ciki. In muna ciki mu ƙara godiya ga Allah, in ba mu ciki mu nemi hanya mu yi ni mu shiga ciki. Sai Allah ya bayanin su ya ce
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allazina amanu, waɗanda awwaliyan Allah a ko'ina cikin duniya ga su ne waɗanda sun kai imani mummunan Allah. Ashe duk wanda an mai imani namiji, duk wanda an mai imani mace, manya ko ƙanana, birane ko ƙauyuka, duk inda masu imani suke gaba ɗayansu sun kama daraja ta farko ta zama wa waliyan Allah. Daraja ta biyu, wa kanu yattaqun, sun ka kasance sun ka zama suna tsoron Allah. Ashe alamomin waliyi biyu ne, al'imanu wa taqwa, imani na ƙwarai, tsoron Allah. Don haka da zarar Allah ya wadata ka da imani da tsoron Allah, ka tabbata ni waliyin Allah. To wani na tawa kawai azaraga ka ya ce duk unguwa shi ɗaya wali, kuma yan raga sun ka jike bai yi musu. Saboda haka kowane musulmi waliyin Allah na, kowace musulma waliyin Allah ta, kowane mai imani waliyin Allah ne, amma sharadi ya zama muna da imani na ƙwarai, muna da takawa zuwa ga Allah ta ƙwarai. Allah ya cika zukatanmu da su. Sannan akwai senior wali, akwai intermediate wali, akwai junior wali. Senior waliyin Allah su ne manya-manyan waliyan Allah, tun daga waɗanda manzon Allah ya wa bishara da aljanna suna raye, Allah ya lisaho sunansu, sunayensu, ya ce manzon Allah faɗa musu aljanna za su. To waɗannan su a grade 1, the highest in walitaka. Duk al'umman manzon Allah gaba ɗaya kun san zamo su senior wali Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan waɗannan halifofi sun ka biyo, sannan daɗa almubasharu na biljanna, sannan daɗa ga sunan da mazan da su da matansu, har zuwa duk karnuna, har zuwa ga waliyai waɗanda na zo, har zuwa ga waɗanda da a kusa gare mu, har zuwa ga duk sauran mummunai, duk waliyan wa ake. Amma kai daga jin wani waliyi ka san ba ka haɗa kanka da shi. Don haka abin da ke nuna wani waliyi ya yi wani aikin ƙwarai da imanin ƙwarai. Duk wanda ya himu imanin ƙwarai, himu ta ƙwarai, himu aikin ƙwarai, himu tsoron Allah, to ya himu zama wali. Saboda haka kana iya zama wali, amma jikan kai hika zama wali. Ashe ba wai tarin raga su ne wali taka ba, a imani da Allah da aiki mai kyau. Allah ya wadata mu da su. Sai a ga wani ya shawo kwaɗi tai kamar inyamuri, amma a zo duk masallaci kowa da ƙatar riga duk ya yi su zama wali. Ko nan yanzu wani abu ya faru nan Gusau, wani bawan Allah da an ka ce ana son kuɗi a fansa, ana tattaka te bawan Allah nan. Na ji labari an ce wani kirista ya ga bidiyon ya fashi da kuka. An zo min da bayani, ina nan ina biɗar clarification, an ce da ya ba da gudunmawa miliyan 6 don ɗaya a ceto wannan bawan Allah. To cikin masu rigunan gaba ba da biyar. Amma in kabbara ta ɗauki sungumi, mun gadi burguna. Yanzu da an ce eh ga nan ya ɓaci annabi, yanzu kuna cika wuri. Amma wani aikin alheri har yanzu ba mu gane wanda agwani ba. Allah ka wadata mu da sanin ciwon kanmu, mu taimaki kanmu, mu taimaki yan uwanmu.
Mu taimaki addinin mu, mu taimaki masoya Allah. Allah ka lullube mu da walitakan. To shine nan Allah ya yi bayani ya ce wa huwal gafuru, shi Allah shine mai gafara, liman taba, ga duk wanda ya tuba, an zambihi, daga zunubinsa. Fihi targibun, mallan ya ce cikin wannan akwai kwadaitarwa da ake yi ga al'ummar musulmi, fit taubati, a cikin tuba, liman yukhalifu amrallahi, ga duk wanda yake saba ma umarnin Allah, fi fitnatil mu'minin, a cikin fitinan mummunai, wal kubri, da kafirci, wa gairihi ma, da wasunsu. Alwadudu, Allah shine mai so, mai tausayi, mai ƙauna. Almutawaddidu, Allah shine mai yawan so, ila auliya'ihi, zuwa ga waliyansa, masoyansa, bil karamati, da ba su karama, da ba su daraja, da ba su ɗaukaka. Allah ta'ala ka samu cikin waliyanka. Daga nan sai Allah ta'ala ci gaba yana cewa:
ذو العرش المجيد.
Allah ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ce zul arshi, Allah shine ma'abucin al'arshi. Ma'ana ya girmama ya ɗaukaka, shine wanda yake da gado na mulki na al'arshi. Khaliquhu, Allah shine ya talice shi, shi al'arshin. Wa malikuhu, kuma Allah shine mamallakinsa, mai ikonsa. Wa mustawin alaihi bi nafsihi, kuma Allah ya daidaitu da kansa akan shi gado na al'arshi, hakikatan, bisa ga gaskiya. Amma kuma istiwa an yaliqu bi jalalihi, daidaituwa akan al'arshi wanda ya cancanta da girmansa da ɗaukakarsa. Wala na'lamu kayfiyata istiwa'ihi ta'ala, amma mu bayan Allah halittu ba za mu iya ganewa mu sani ba kaifiyat istiwa'ihi ta'ala, yadda Allah mai girma da ɗaukaka yadda daidaito akan gado na al'arshi. Almajid, Allah shine maɗaukaki mai girma. Almustahiqu, Allah shi a wanda ya cancanta, lisifatil kamali, ga sifofi na kamala. Ala annahu, bisa ga cewa shi Ubangiji ta'ala shine yake da al'arshi, shi ya daidaita akan al'arshi, shi yake da iko ga al'arshi da sauran halittun Allah gaba ɗaya. Daga nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da siffa na siffanta kai ne, yana cewa:
فعال لما يريد.
Fa'alun, kuma Allah mai yawan aikatawa duk abin da yake son aikatawa ne, lima yuridu, ga duk abin da yake nuhi, sai Allah ya aikata abi ne sai ya zamo. Shi yasa in Allah ya ga dama ka zamo miloniya nan take, sai Allah buɗa ma hanyoyi sai ka zama miloniya. In Allah ya ga dama sai dalili ya gitto, sai a zaɓe ka ka zan wani abu ga ƙasa, ya zan kowa ya zan ƙasa gare ka. In Allah ya ga dama kuma kana sama can ƙololuwa, sai ya kwaɓe ka, ka dawo kana rare ana taimakon ka. In Allah ya ga dama ya ɗaga ka da wata raja-raja, in lokaci ya yi ka tahiyya ka kabarta. Duk wannan aikin wani? To Allah fa'alun ne, mai yawan aikata ayyukan duk da ya kaso ne. Saboda haka ya aikata ayyuka garen, ya aikata gare ka, ya aikata gare mu, ya aikata ga dabbobi da ƙwari da samai da ƙasai da komi. Mai yawan aiki ne shi Allah. Sannan babu ran da Allah zai gaji. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta maka ne la ta'khuzuhu sinatun. Mi as-sinatun? Gangadi, tangadi, masakwace ce an gaji. An gaje bai kama Allah, gyangyaɗi bai kama Allah, ƙaramin bacci bai kama Allah, wala naumun, bale bacci. To inda bacci na kama Allah ya kwanta ba duk sai mu zube ba kenan. Duk rayukan mu gaba ɗaya suna hannuwa, da baccin mu da tashin mu da tsayuwar mu da alherin mu da komi, duk waƙa ba mu dama. To inda kwana aka yi kwana duk sai kowa ya kwanci. To Allah ya girmama ya ɗaukaka, baya da irin waɗanga siffofi. Tanazzaha an zalika wa ta'ala uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka babba mai girma. Allah ya ganar da mu imani, ya ba mu ikon tsayuwa da shi da mutuwa da shi. Ana gwada min lokacin da an kaɗi ba muna ya gabato. A nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai akan muwafaka, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakuran da muka yi, Allah ta'ala ya gafarta muna. Abubuwan da ba mu gane ba, Allah ya ganar da mu. Abubuwan da mun ka jiya mun ka gane, Allah ya sa su ƙara muna imani. Allah ya wadata mu da samun gidajen can na ni'ima na aljanna. Masu ƙoƙarin yin azabobi ga mummunai maza da mata, Allah ya shirya su da imani su bari. Kahin in gabatar da mai jawabi na gaba, akwai abubuwa da sun faru a cikin wannan sati. A yau ɗin nan Babban ladanin wannan masallaci da kuke gani yana yi mana hidima kullun, ladanin wannan masallaci, Injiniya Abdulkadir Ibrahim Zurmi, Allah ya wa sarakuwa ta yi rasuwa nan yanzu kafin mu fara tafsiri muka yi mata sallar jana'iza. Muna roƙo ga Allah Ta'ala ya yi mata gafara, Allah shi mata rahama, Allah shi yahi mata, zuriyar da tabbari Allah shi musu albarka. Muna amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan uwa musulmi a gama ta da roƙon Allah da addu'a. Sannan muna gabatar da ta'aziyya zuwa ga shi ladan Injiniya Ibrahim Abdulkadir Ibrahim Zurmi, da ta'aziyya zuwa gare shi da iyali gaba ɗaya. Kazalika akwai Yakubu Baura Ruwan Gora, shi kuma je daidai muna nan tafsiri Allah ya kaddari uwar gida ne Allah ya mata cikawa. An yi sallar jana'izar ta a nan garin Gusau. Muna roƙon Allah ya ji kanta da rahama ya gafarta mata. Muna gabatar da ta'aziyya zuwa ga shi Yakubu Baura Ruwan Gora da iyalinsa da zuriyarsa, Allah ya bada haƙuri, abinda tabbari na 'ya'ya Allah ya musu albarka. A taimaka mata da addu'a, Allah ya ji kanta da rahama ya gafarta mata, da sauran dukkan bayan Allah marigaya musulmi maza da mata, manya da ƙanana, kusa da na nesa, Allah ya gafarta musu, Allah ya lullube su da rahama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.